To alhamdulillahi, mu 'yan ɗariƙar Tijjaniya, Allah ya haɗa mu da Maulana Shehu Ahmad Tijjani. Maulana Shehu Ahmad Tijjani da ya duba rayuwar ya ga yadda take, sai ya ba mu ƙwayoyin magunguna guda uku. Waɗannan ƙwayoyi guda uku za ka sha su da safe, za ka sha su da yamma, za kuma ka sha su da daddare. Su ne istighfari, salatin annabi, la ilaha illallah. Istighfari maganin zunubi ne kuma yana jawo arziki, haka Qur'ani ya gaya mana. Da haka manzo Allah yana gaya mana ma asarra man istaghfara, mai istighfari baya zama da zunubi. Da haka an ba mu maganin zunubi. Salatu annabi kuma ita kuma gyaran zuciya take da haskaka zuciya da kusanta mutum da manzo sallallahu alaihi wasallam. Shikenan ba mu da zunubi, ga mu tare da manzo sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah kuwa Allah ya faɗa mana la ilaha illallah hisni man dakhala hisni amina min iqabi. La ilaha illallah fada ta ci, duk wanda ya shiga fada na ba shi ba hukuma na. To mun zo ba mu da zunubi, muna tare da manzon Allah, mun shiga fadan Allah, shikenan menene matsala? Haka dan dariƙa bai da wani matsala, wallahi bai da wani matsala. Muna gode wa Allah da ya tabbatar da mu a cikin wannan tafarki, kuma muna kira ga dukkan musulmi su nema wa kansu mafita. Kuma mafita mafi sauƙi dai shine ɗariƙar nan na Shehu Ahmad Tijjani shine. Kuma wasu suna jahiltar menene ɗariƙa, sukan ɗauka wasu ayyuka da suka ga wasu suna yi shine ɗariƙa, ba haka ba ne. Ita wanda ake kira ɗariƙa shine waɗannan abu ukun da na lissafa: istighfari, salatin annabi, la ilaha illallah. Su ne kawai ɗariƙa. Lazimi bayan sallar asubahi, lazimi bayan sallar la'asar, wazifa ko da safe ko da yamma bayan magariba. Wannan su kaɗai ne abin da ake kira ɗariƙa. Sai kuma abin da suka biyo baya na adabunta, na ladubanta. Maulana Shehu Ibrahim yana faɗi yana cewa falasta fi akhdhi ɗariqi tarbahu illa iza kunta dawamun tuslihu. Ba za ka taɓa zama ka ci riba don ka karɓi ɗariƙa ba, sai ka zamo har abada rayuwanka tutur kana ƙoƙarin kana zama salihi, ka zama salihi a rayuwanka. Salihi ko shine dama yana daga cikin sharaɗin ɗariƙar Tijjaniya, kada sallah ta dinga wuce ka kuma a cikin jam'i. Ka zama mai biyayya ga iyayenka da malamanka, sannan kuma ka zama mai nuna soyayya ga dukkanin musulmin duniya, banda cutar da kowa da kowa, kamar yadda muka dai faɗi a farkon maganar mu ɗin nan. Ya zama mu'amala tsakaninka da bayan Allah lafiya lau, kowa kana ganin shi mutumin kirki ne, kowa ka kalle shi mutumin kirki ne. Maulana Shehu Ibrahim ya faɗi a wasu littafi na Salasa Majalis, yana cewa wato shi hanya na ka rayu rayuwa salihi, ka zama salihi, shine sai ka ga cewa duk wanda ka gan shi a duniya ya fi ka. Aka ce Shehu kamar ya? Ya ce yawwa, ya ce idan yau ka ga mai kuɗi, in ka ga mai ilimi ka wanda ya fi ka ilimi, a zuciyanka ka ɗauka wannan ya fi ni a wurin Allah, domin ya fi ni sanin Allah, ya fi ni bauta wa Allah, ya fi ni sanin ya za a bauta wa Allah daidai, da haka ya fi ni a wurin Allah.